Mun taru kamar yadda muka saba don mu saurari karatu daga Alƙur'ani mai girma, tare da yin bayanin abin da Allah ya hore na wasu daga cikin abin da ayoyin suka kunsa na ma'anoni da hukunce-hukunce gwargwadon iko, darussa da fa'idoji kamar yadda malamai suka rubuta. Allah maɗaukakin sarki ya dacar da mu da alkhairi. Muna na cikin wannan sura mai tarin albarka, Suratu Ali Imran. Muna aya ta nawa? Ya?
Za mu tashi aya 183.
To, mun karkare bayani da fa'idoji na aya ta 182, ko? Za mu tashi akan aya ta 183 insha Allah. To, bismillah alaramma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار. قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, Allazina qalu inna Allaha ahida ilaina, waɗannan waɗanda suka ce mun yi alƙawari da Allah, ya yi mana wasiya tare da ƙarfafar wasiyar da rantsar da mu, Allah nu'mina li rasulin, cewa ba za mu yarda mu imani da wani manzo ba, hatta ya'tiyana bi qurbanin ta'kuluhu an-nar, har sai ya zo mana da qurban wadda wuta take ci. Qul qad ja'akum rusulun min qabli, ka gaya musu, ai manzanni sun zo muku kafin ni, bil bayyinati wa billadhi qultum, manzannin nan da suka zo muku sun zo muku da hujjoji mabayyana, kuma sun zo muku da abin da kuka faɗa ɗin a yanzu. Bali maqataltumuhum in kuntum sadiqin, inda gaske kuke yi, me yasa kuka kashe su, su da suka zo muku da abin da kuka nema ɗin ba ku yi imani da su ba? Malaman tafsiri suka ce wannan ayar ci gaba ne da bayani game da irin tsiyataku da ƙarerayin Yahudawa. Allah maɗaukakin sarki yake yana ci gaba da bayani akan haka. Mun ji yadda Allah mabuwayi da ɗaukaka ya ce, laqad sami'a Allahu qawlan ladina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Sanaktubu ma qalu wa qatlahumul anbiya'a bighairi haqqin wa naqulu dhuqu adhabal hariq. Dhalika bima qaddamat aydikum wa anna Allaha laysa bidhallamin lil abid. Duka wannan yana cikin tsiyatakun Yahudu. To su ɗin dai su ne kuma suka ce, sai Allah yake ba da labari su ɗin da suka ce ma Allah talaka mabukaci, su ne mawadata. Su ɗin da suke kashe annabawa, su ɗin su ne suka haɗa baki a yau da su da mushrikan Makka ake gaya maka cewa ai mu a littafin mu, a addinin mu na Yahudanci, Allah ya yi mana ƙwaƙƙwaran umurni na wasiya wanda duk wanda ya saba a cikin mu zai gamu da fushin Allah. Ka ji tsiya.
Me umarni da wasiyar da Allah ya musu? Allah nu'mina li rasulin hatta ya'tiyana bi qurbanin ta'kuluhu an-nar. Kar mu yadda mi imani da wani manzo har sai ya zo mana da irin tsarin da muka kasance a kai a baya. Wannan tsari shine duk irin abin da aka samu a wurin yaƙi na ganima, ko idan ana neman wata alfarma a wurin Allah na addu'a da roƙo, to akan gabatar da ƙurban. Shi ƙurban shine sharan fage da neman kusanci da Allah Maɗaukakin Sarki. An gane jama'a, menene za ka yi ka samu kusanci a wurin Allah? Shine ƙurban. A zamaninsu abin da ake yi shine irin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da labari tun daga farkon halittar Annabi Adam. Ba a canza wannan tsarin ba sai da aka zo shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Watlu alaihim naba abnai adama bil haqqi idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulannak qala inna ma yataqabbalu Allahu min al-muttaqin. Takara ne aka yi tsakanin ƴaƴan Annabi Adamu guda biyu. Takaran malamai suka ce takara ce ta neman aure, domin Nana Hawwa'u da Allah Maɗaukakin Sarki ya tashi azurta ta da ‘'ya'ya ita da Annabi Adam, sai yana azurta ta da ‘'ya'ya bibbiyu, ‘'yan biyu ta riƙa yi. Ta haifi Ƙabila da Lawisa, ta haifi Habila da Iklima. Kuma a lokacin Annabi Adamu shi kaɗai ne uba a duniya, kuma Nana Hawwa'u ita kaɗai ce uwa a duniya, ‘'ya'yan da suka haifa kuma su kaɗai ne zuri'a a duniya. Don haka sai Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta auratayya a tsakaninsu, amma dai sai an ɗan samu wani abu na nisanci da bambanci. Nisanci ɗin shine kai da aka haife ku ciki ɗaya lokaci guda da kai da ita, to ba za ka auri ‘'yar uwar haihuwarku tare ba. An gane? Wannan ya auri yassa, wannan kuma ya auri ƙanwarsa. An gane jama'a? To shi Ƙabila shine babba, ya ce a tafau bai yadda ba, bai yadda da wannan hukunci ba, shi sai dai ya auri ‘'yar uwar haihuwarsa wacce aka haife su tare. Sai Allah ya ce to za a raba gaddama, kowa ya je ya kawo abin da zai gabatar na neman fada a wurin Allah, na neman kusanci. Wanda Allah ya karɓi nasa, to shi ne za a tabbata. Shi Ƙabila ya kawo kayan amfanin gona, Habila ya kawo rago, bijimin rago na kiwo. Kowa ya zo ya aje, kuma duk abin da aka aje na ƙurbani irin wannan, to akan aje ne a koma gefe a zira wa sarautar Allah ido. Wuta ce take zuwa daga sama ta ci. To wanda wuta ta ci shine Allah ya karɓa, wanda wuta ta bari bata taɓa ba Allah baya so. An gane? Ko kuma wanda wuta ta ci nashi, to shine yake kan daidai, wanda wuta bata taɓa nasa ba shine wanda yake kan kuskure. Da aka yi wannan ɗin, sai wutar da ta sauko sai ta ɗauke wannan rago. Shikenan sai ya tabbata shi Ƙabila dole ya haƙura ya bar makaninsa auren ‘'yar uwarsa. Shi kuma tun daga nan ya ƙullace shi. Qala la aqtulannak, wallahi sai na kashe ka. Qala inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Yace ka daina jin haushi na dan Allah ya karɓi qurbani na bai karɓi naka ba.
Dalilin da yasa Allah ya karɓi nawa, saboda ni ke da takawa, kai baka da takawa. Shi kuma Allah yana karɓa ne daga masu takawa. Almuhim, abin da ake nufi da qurban shine duk irin abin da yake na neman kusanci da Allah za a aje, ko kuma idan an je an yi yaƙi, duk abin da aka ƙwace a hannun waɗanda aka yaƙa a matsayin ganima, tarawa ake yi. An gane jama'a? Idan aka tara, wuta ce za ta zo daga sama sai ta cinye shi ko ta ɗauke shi ta sama da shi. Shi kenan an wuce wurin. Babu wata al'umma kafin mu da aka halasta musu cin ganima sai mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa a hadisi ingantacce, hadisin al-Imam al-Bukhari, ya ce u'titu khamsan lam yu'tahunna nabiyyun qabli. Allah madaukakin sarki ya bani wasu damammaki guda biyar wanda ba wani annabi kafin ni da aka taɓa bashi ko ɗaya daga cikin waɗannan biyar ɗin. Ni ko Allah ya haɗa mun biyar ɗin gaba ɗayansu. An gane jama'a? Na farko, nusirtu bir ru'bi masirata shahr, masirata shahrin. Allah ya taimake ni, duk waɗanda nake so in kai musu hari ko suke shirin su kawo min hari da na yaƙata, awa ai wata ɗaya kafin lokacin, Allah zai jefa tsoro, firgici da fargaba a cikin zukatansu. Ɗaya kenan ko? Na biyu, waju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura. Ni kadai ne annabin da aka shar'an, aka yarjewa, aka halasta wa al'ummarsa ko ina suka tsamu kansu za su iya yin ibada ta sallah. Ƙasa ta zan musu masallaci, kuma ƙasa ta zan musu tahur, shine abin yin tsarki. An gane? Yace duk inda sallah ta riski mabiyin al'ummata, to kawai ya sallarsa. In yana da ruwa ya alola, idan ba shi da ruwa sai bugi ƙasa ya taimama, kawai ya nemi ina ne alƙibla, ya nemi sa'a, kawai ya ce Allahu akbar, ya niyya, ya kabbarta sallah, ya sallarsa, ko a ina ne kuma ta yi. Sauran addinai ba haka ba ne, sai inda aka ware dan ibada, iya nan za a je. Wannan yana cikin dalili da zai sa kaga mu a musulunci muna da masallatai da ake kira Allah ga naka. An gane jama'a? Wai an gane kuwa? Masallaci Allah ga naka, mai kuɗi ya gina gida, kuma a gefen gidan ko a ƙofar gidan ya ba da wuri ya gina masallaci. An gane da jama'a? Wato ganawa Allah, kai kuma gana ka. An gane? Wai ko wannan masallacin ma Allah gana ka ne. Allah shi taimaki sarki. Eh, to ko ma shine ko ma ba shine ba, mu wannan halas ne a addinin mu. An gane? A shari'ar mu halas ne, amma ba wani komai kuɗin mai kuɗi a Kiristoci ba za ka ga ya tabbasa gida ya zo kuma ya tabbasa coci a cikin gidan ba, inda da shi da familin shi, sai kuma wanda aka yadda da shi ya shigo ya sallah, ya abin da suke yi a wurin. Ana yi? Ba a yi. Sai dai a je can a gina coci, a can za a haɗu. To mu dai waju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura. Sannan abu na uku da Allah ya ba wannan annabin da wannan al'umar, ba wata al'umma da aka bata, ya ce wa uhillat liyal ghanaim wa lam tuhalla li nabiyyin qabli. Kuma an halasta mani cin ganima, ba wani annabi kafin ni da aka halasta masa cin ganima. Wannan shine mahallu shahid a hadisin. Ita ganima in sun tara tana zama qurbani ne, wuta ne ke sakowa ta ɗauke ta. An gane? Waɗannan Yahudawa wai sai suka ce da manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, Allah yake ba da labari cikin irin miyagun ayyukansu da ƙarairayinsu da suka yi a tarihinsu, sun ce wai su da Allah suka yi alkawari, ya ce ku yi min alkawari, suka ce mun yi, cewa ba za ku yi imani da wani annabi ba ko me ya zo muku da shi, Sai ya zo muku da ƙurbani, wannan abin ya zo ya aje, kuma wuta ta sako daga sama ta ɗauka. Wannan shi yake nuna cewa lallai da gaske annabi ne, shi kadai ne za mu yi imani da shi. Kenan yanzu suna ƙalubalantar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akan cewa in dai yana so su yi imani da shi, to sai dai ya kawo musu tsari na ƙurbani. An gane? Su zo su aje kayan abin da suke so su gabatar ma Allah, shi kuma ya ajana shi. Wanda Allah yake so yake goyon bayansa, shi kenan sai Allah ya aiko wuta ta ɗauki wannan na wannan ɗin. An gane jama'a? To a nan idan kana son ka ci mutum da yaƙi, yana maka tambaya ta ƙure, ko kuna jayayya, kai kana cewa kaza ne, shi yana cewa kaza ne, kana da yadda za ka yi ka damƙe shi, sai ka ɗan yi mishi sakwa-sakwa, sai ya gama zura kan shi, sai ka rufe shi ta yadda ba zai iya fita ba. Wai an gane? A nan ɗin da suka ce hatta ya ce na bi ƙurbanin ta'kuluhun naru, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana da damar da a nan ɗin zai kama su, zai ƙure su. An gane? Amma bai haka ba, sai Allah ya gaya mai yadda zai yi. Ƙul, ka ce da su, gaya musu, qad ja'akum rusulun min qabli, ai manzanni da yawa sun zo muku kafin ni. Haka suka zo bil bayyinati, sun zo muku da hujjoji mabayyana da ke nuna gaskiyar annabtarsu. Wa billazi qultum, sun zo muku da abin da yafi abin da kuke nema. Sune al-hujajul bayyinat, al-ayatul wadihat, duka sun zo muku da su, wanda waɗannan sun fi abin da ku kuke nema. Wa billazi qultum, kai har abin da kuka ce na qurbani din ma, ai manzannin sun zo muku da su. An gane? Falima qataltumuhum in kuntum sadiqin. Inda gaske kuke yi, so kuke in kawo qurbani, tsarin qurbani, idan wannan ya tabbata za ku yi imani da ni. To me ya hana kun yi imani da waɗancan manzanni din? Maimakon ma ku yi imani da su, sai kuka tsallaka ɗaukan matakin kashe su. An gane jama'a? Shine sai ce fali maqataltumuhum in kuntum sadiqin. Me yasa kuka karkashe su in har ku ɗin nan da gaske kuke yi? Anan Malam Usaimin ya ce fa in qala qa'il, idan mai magana ya ce limadha adala Allahu azza wa jalla anil mutalabati bi sidqi madda'u. Kai kana da inda zaka kama mutum a gabarsa, amma sai ka ƙetare gabar da gangan. Haka Allah ya musu, ya ce a musu wannan talalar. Yanzu abin da suka ce, mun yi alkawari da wannan tsakaninmu da Allah, ga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce mana mu ɗaukan masa alkawari, kuma mun ɗauka. Haka ne? A nan ɗin za a iya karya su ko ba za a karya su ba? Eh, bas kawai za a ce ne hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ina hujja da dalili da ke nuna cewa kun yi haka tsakaninku da Allah? Amma kila wurin nemo hujja da dalili a tsaya ana wallahi tallahi a ɓata lokaci. Sai Allah ya kai shi gabar da in aka karya a nan wurin ba zai ɗoru ba. An gane jama'a? Shine abin da Usaimin yake faɗa a nan. Yace inda mutum zai ce me yasa Allah da suka ce haka da ya saukar da wannan bai ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya gaya musu su kawo hujjoji ko hujja da ke nuna sun yi haka da Allah ba? Ai ba su da ita, ya san ba su da ita ko? To me yasa Allah bai ce haka ba? To shine sai Malam Usaimin ya ce a nan wurin min babi muwafaqatil khasmi ne. Wanda kake jayayya da shi, ka san abin da yake faɗa ƙarya ne, Amma sai ka biye mishi a haka dan kana ganin akwai wani rami, kila wannan ƙaryar in ka tsaya kama shi a nan za a ɗauki tsawon lokaci kafin ka kai shi ƙasa. Amma in aka je gaba akwai wani rami wanda in ka jefa shi a ciki ba zai taso ba, sai ka tsaya a nan. A in ya ce ka aika zane, sai ka ce to mun ji, mu je. Ko haka aka yi. Irin wannan ɗin shine Allah ya ba mu labari a lokacin da Numrud ya zo yake jayayya da annabin Allah Ibrahim alaihi salam. An gane? Ya ce mishi, Annabi Ibrahim yana wa'azi, Namrud ya ce, ya fito ya ce, ni ma Allah ne. Waye Allah naka? Idh qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumiit, ya ce Ubangiji na shine mai rayawa, shine mai kashewa. Numrud ya ce, a to ai ni ma ubangijin ne, ni ma ina yin hakan, ni ma ina rayawa ina kashewa. An gane? Qala ana uhyi wa umit. Mai jayayya da Annabi Ibrahim ya faɗa haka. Amma tun anan inda Allah ya ga dama to da ya tsaida mishi da hujjarsa, inda malamai sun ce ya aika kurkuku, gidan yari, aka zo da mutum biyu life imprisonment, waɗanda sun cancanci kisa su mutu. Aka zo da mutum biyu, ya ce wannan ku yanka shi. Aka yanka shi, aka kashe shi, ya daina motsi. Ya ce ma ɗayan, kai kuma je ka. Ya kama hanya ya tafi, ya ce ka gani, wannan na kashe shi, wannan na raya shi. An gane? Yanzu idan da Annabi Ibrahim ko Allah yana so a wannan gabar ya kama shi, sai ce haba, sai ka yi ma mutum biyu, ni mutum ɗaya nake so a gwada min. Wannan ɗin da ka kashe tashe shi. Za a yi ta neman yadda za a yi ko? To amma sai ya kai shi wata kwana, ya jefa shi a wani rami wanda tunanin shi ma ba zai iya tunano ƙaryar da zai yi ba. An gane? Ya ce mishi rabbi fa inna Allaha ya'ti bi shamsi min al-mashriqi fa'ti biha min al-maghribi fa buhita alladhi kafar. Yace to Allah shi yana Ubangiji na Allah da ya aiko ni shine yake aiko rana ta fito ta gabas ta fada ta yamma. Kai kuma tunda kai ma Allah ne, da Allah ranar ka gobe muna son ta fito ta yamma ne ta fada ta gabas. Yanzu ya zai yi wannan? Eh, in wancan zai yi tunanin wace hikima zai fito da ita, wannan ku ga mun ta inda zai yi tunani, ta ina zai fara? Allah ya ce fa buhital ladhi kafar, wanda ya kafirta ɗin nan kawai sai ya kunyata, ya tozarta. To anan ma abinda Allah madaukakin sarki yayi kenan, da suka ce sun yi alkawari su da Allah ba za su yi imani da wani annabi ba sai ya zo musu da zaɓaɓɓiyar mu'jizar da suke so, ita ce ƙurbani wacce wuta ke ci. Da sai ce a ina kuka yi haka da shi, ina hujja, ina dalili? Annabi bai ce haka ba. Sai ce to shikenan, Allah ya gaya mishi ya zai yi da su. Idan suna tunanin ba a san su bane, ba a san tarihin su ba, yanzu sai suka tabo inda za a gaya musu tarihin iyaye da kakanni. An gane? Kul, gaya musu, ka ce da su, qad ja'akum rusulun min qabli bil bayyinati wa billadhi qultum. An samu manzanni da yawa sun zo muku kafin ni bil bayyinat. Wannan yake nuna cewa kowane manzo Allah ya bashi hujjoji mabayyana, irin hujjoji mabayyana wanda duk mai hankali in ya gani ya san wannan manzo ne daga Allah. An gane jama'a? Shine albayyinat. Daga cikin hujjoji mabayyana ma ko kuma al-ayatul bayyinat, akwai ma mu'jizozi, sune gagara gasa, gagara kwaikwayo. Dan su ba Yahudu bane. A Qur'ani kaf ma akwai wanda Allah ya ambaci Mu'jizozinsa da tarin yawa kamar Annabi Musa? Annabi Musa ne kaɗai Allah ya fito ya ce, walaƙad ataina Musa tis'a ayatin bayyinatin fas'al bani Isra'ila idh ja'ahum faqala lahu fir'aunu inni la adhunnuka ya Musa masbura. Shi kuma Annabi Musa ya ce, laqad alimta ma anzala ha'ula'i illa rabbus samawati wal ardi basaira wa inni la azunnuka ya fir'aunu masbura. An gane? Allah ya ce mun baiwa Annabi Musa ayoyi mu'jizozi guda tara, kowace guda ɗaya aya ce bayyana, tis'a ayatin bayyinati. To me suke nema sama da wannan? Yanzu suna neman yadda za a yi ne kawai irin tambayan kaka uwarka ta haife kan nan ne ake yi. Ka sani ne? Wa ya sani? Eh? Ƙarshen amsar da za ka bayar sai ka ce lokacin da aka haife ni ni ma ban sani ba. Ko ka sani? Haka suke yi. Sai su ƙirƙiro wata tambaya su jefa dan dai su tada hatsaniya da ruɗani, ko kuma dan su yi ƙure. To yanzu suna ƙoƙarin su yi wa manzon Allah ne. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mishi abin da iyaye da kakanni suka yi na abin kunya. Wanda yake tunanin da a san shi ba, ya zo zai yi tsiya, sai wanda dattijo ce, kai ba kai ne ɗan gidan malam wane ba? Sai ya ji an faɗi sunan baban shi. Ya akan yi ne? Eh? Na? Sai kunya ta kama mutum, sai kaga yana shafa ƙeya. Yake nan an fasa rigima, sai a tattara a tafi, ashe an san shi, inda an faɗi uban shi. To yanzu ana abin da Allah ya musu kenan. Ya ce, a qad ja'akum rusulun min qabli bil bayyinati wa bil ladhi qultum. An samu manzanni waɗanda suka zo muku kafin ni, sun zo muku da hujjoji mabayyana. Wannan abin da kuka faɗa ma sun zo muku da shi a matsayin mu'jiza, hujjar su ta cewa su annabawa ne. Kun yi imani da su ne su da suka zo da shi? A ba ku yi ba. Mataki na gaba kuka ɗauka, next level. Me next level a wurinsu shine kisa. Na gaya mana irin tsarin da suke bi kenan. Sai su zo wa annabi da tambaya, idan ya amsa tambayar daidai, sai su kawo mishi abin da suke so a nuna musu a matsayin mu'jiza. Idan ya nuna musu wannan mu'jizar suka tabbatar annabi ne, sai su kashe shi. Idan ko suka tambaya bai amsa ba, sun ce a kawo mu'jiza bai iya kawowa ba, sai kuma su zama malamai masu wa'azi. Sai ka ji tsoron Allah, Allah baya son a yi mishi ƙarya, kakka sake zuwa kai mana wa'azi ka ce Allah ya aiko ka, Allah bai aiko ka ba, kai maƙaryaci ne, Allah zai ƙona ka in kana yin haka. Ka ji wai an gane jama'a, haka take tadar su. Allah shi kyauta. To Allah madaukakin sarki ya tona musu asiri, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya gaya musu wannan, to sai suka yi tsuru-tsuru, suka yi cirko-cirko, suka rasa ta cewa. A ƙarƙashin wannan ayar za mu iya samun fa'idoji. Daga cikin fa'idojin akwai bayanin ta'annuti na Yahudawa, waɗanda suka riƙa yin fatali da abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo musu da su na hujjoji mabayyana. Sun yi fatali da hujjojin ne. Daga cikin hujjojin ayoyin akwai Alƙur'ani. Sun yi watsi da su, sun ƙi yarda su karɓa saboda abin da suka yi da'awa na cewa wai sai dai a kawo musu ƙurbani ta kuluhunna. An gane jama'a? Fa'ida ta biyu, a kullum in ka san kai ke da gaskiya wani yake jayayya da kai, wannan ayar ta nuna mana yadda ake rufe bakin abokin musu.
Musamman in musu ne mai tushe, ana yi ne akan tabbatar da gaskiya ko kuma rusa ƙarya. In a haka kake yi, to ka yi ƙoƙari ka san abin da kake ciki. Na ɗaya kenan, abin da kake yi kira zuwa gare shi ka san shi. Na biyu, wanda za ka yi musun da jayayyan debate ɗin da shi ka san shi. An gane jama'a? Na uku kuma ka san gaɓoɓi da ya kamata in ka kama ka karya, yadda in ka karya ba za a ɗora ba sai a ce an tashi. Kenan kamar a wannan ayar Allah yana nuna mana wani tsari, wani salo na jayayya, na tattaunawa da abokin jayayya. An gane jama'a? Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Daga cikin darussa da fa'idoji da za mu samu a ƙarƙashin wannan ayar, ayar ta tabbatar mana da cewa dukkan manzanni gaba ɗayansu da suka zo, Allah bai aiko su haka ba sai da ya haɗa su da hujjoji mabayyana, waɗanda duk mai hankali, mai sanin ya kamata, in ya gansu ya san daga Allah ne, kuma ya san ba wanda zai zo da irinsu sai wanda ya kasance manzo ne na Allah. Kamar yadda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa a cikin wani hadisi da al-Imam al-Bukhari ya fitar, ya ce ma min nabiyyin min al-anbiya'i illa u'tiya min al-ayati ma ala mithlihi ma amana ala mithlihi al-basharu. Babu wani annabi cikin annabawa da Allah ya aiko face Allah ya bashi hujjoji, ayoyi, wanda in dai aka zo da irin waɗannan ayoyin to mutane sallamawa suke su ce wannan ɗin manzo ne ga gaske daga wurin Allah. Kowane manzo sai da aka bashi irin wannan, kowane annabi an bashi irin wannan, amma kuma wanda suka yi imani zaɓaɓɓu ne daga Allah. Waɗanda suka bijire suka kafirce kuma, ku gane ba wai sun kafirce ne saboda ƙarancin hujja ko fahimta da ganewa ba, a'a, shiriyar ce Allah bai ga daman su shirya ba. Ya Allah, ka tabbatar da mu a shiriya har mutuwar mu, ka tashe mu a layi tawagar shiryayyu. Fa'ida ta gaba, Allah ya kafa hujja akan waɗannan Yahudawa game da abin da suke da'awa cewa a kawo musu ƙurbani. To sai Allah ya kafa musu hujja, su annabawan da suka zo muku da ƙurbani ɗin, ai ba imani da su kuka yi kuka taimake su ba, kashe su kuka yi. Kaga wannan hujja ce mai ƙarfi ko wacce za ta sa su ɗin in suna da hankali su gane kawai a tsirara nutso suke yi da malafa. Ka san nutso da malafa? Eh, kai fa? Eh, baka san nutso da malafa ba? Ka san nutso da malafa? A da Allah baka sani ba? Eh, likita, a kai wai kai baka sani ba? A kai wai kai baka tsinan ne da gaske kuwa? Eh, fulanin Katsina? Malam, dago kai ka kalle ni, kana wani sun koyar da kai sai na tambaye ka. Ka san nutso da malafa? Eh, baka sani ba? Umar, ka san nutso da malafa? Eh, kai gaya mun. Eh, ka sani? Eh, na ji kaman kayi magana. Kai ba ka sani ba? Eh, nutso, nutso, nutso da malafa. Eh, Hausa ce da Bahaushe yake amfani, karin magana ne ko hikima da Bahaushe yake amfani da shi. Idan kana yin abu a ɓoye kana tsammanin ba a san kana yi ba, sai ya ce maka nutso kake da malafa, ka sa malafa kai nutso, duk inda ka shiga malafan nan ba za ta nutse a ƙasa ba, ba za ta nutse a ruwa ba. An gane?
Wai an gane kuwa? Ka sa malafar ka gani, ita ba ta nitsewa a cikin ruwa, kai za ka nitse, kanka na ciki amma malafan tana waje. Me aka yi kenan? Ka ɓuya? To haka Allah ya nuna musu iyakarsu, cewa nutso suke da malafa, sun zo za su yi barga a kawo mana wancan mu'jizar za mu yi imani. Sai aka ce to wanda suka zo muku da su ai ba ku gazgata su ba, kashe su kuka yi. Kaga an ƙure su a nan wurin ko? Daga cikin barnar Yahudawa kenan. Allah ya ce fa in kazzabuka.
فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير.
Fa in kazzabuka, idan suka ƙaryata ka, sun ƙi su imani da kai. Wannan kuma ana magana da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne. Waɗanda ake maganar idan suka ƙaryata ɗin kuma malamai suka ce ana magana ne akan Yahudu da kuma mushrikan Makka, mushrikan Qurayshawa. Idan waɗannan nau'ukan mutane Ahlul kitabi da mushrikan Qurayshawa suka ƙaryata ka duk da hujjoji da ayoyi da dalilai bayyanannu da ka zo da su, amma suka ci gaba suka ƙaryata ka, Allah ya ce faqad kuzziba rusulun min qablik. To kar wannan abin ya dame ka, ba kanka ne farau ba. An riga an ƙarya wasu manzanni, an ƙaryata manzanni da yawa kafin kai. Karka ce to ai ni na zo da hujjoji, na zo da ayoyi, na zo da dalilai, na zo da mu'jizozi. Sai Allah ya ce su ɗin ma ja'u bil bayyinat, ja'u bil ayatil bayyinat, sun zo da ayoyi, hujjoji, mu'jizozi da dalilai da ke nuna cewa su manzannin Allah ne. Wazzuburi, sun zo da azzubur, jam'i ne na zabur, shi kuma zabur shi littafi kenan. Amma malamai suka ce asalin an ce zabur ana nufin littafi wanda ya ƙunshi mafi yawan abin da ya ƙunsa shine wa'azi da tsoratarwa. Sun zo da irin wannan wal kitabil munir, da kuma littafi mai haskawa. Kenan a nan da az-zubur da alkitabil munir duka littafi ne, kawai sifofin ne aka bambanta. Sifa ta farko, da littafan da annabawa suka zo da shi dukansu littafan sun ƙunshi tsoratarwa da kuma yin wa'azi. An gane? Sifa ta biyu, sun zo da hanyoyi na haskaka ma mutane yadda za su bauta wa Allah, yadda za su yi rayuwa cikin aminci, yadda kuma za su gama lafiya su shiga aljanna. Duka littattafan nan sun zo da wannan. An gane? Ja'u bil bayyinati waz-zuburi wal kitabil munir. A wata ayar sai Allah ya ce ja'u bil bayyinati wa biz zuburi wa bil kitabil munir. Duka abu ɗaya ne ake magana akai. Mun gane jama'a? Allah madaukakin sarki ya datar da mu. To a wannan ayar ita ma akwai fa'idoji da za mu samu. Fa'ida ta farko, lallashi, tauso, dannan ƙirji daban magana ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An gane jama'a? Za mu fahimci haka a cikin wannan ayar. Domin a duk lokacin da kake ganin kai kana cikin wata damuwa, wata musiba ta afka maka, sai kuma ka ga ai ga wani can, ga wani can, ga wani can. An gane? Kai kila musibar da ta afka maka, ta afka maka ne kawai a wani ɓangare na dukiyarka. Sai ka ji ga wani shi ya ma ya rasa wani ɓangare na iyalansa. Sai ka ji ga wani shi ya rasa ma gidansa. Sai ka ji ga wani shi dukiyar gaba ɗaya ya rasa. Sai ka ji ga wani ya rasa ‘'yan uwansa da danginsa.
To wai kai wannan ɗin abin da ya same su, kai wani abu ne ya ƙaru a cikin dukiyar naka? Dukiyarka ce ta dawo ko bata dawo ba? Ta dawo ko bata dawo ba? Amma za ka ji wani nau'i na sauƙi da sassauci a ranka ko ba za ka ji ba? Eh, a nan gidan duniya haka yake. Idan mutum ya tsinci kanshi shi kaɗai a cikin bala'i, to bala'in ya fi raɗaɗi. Amma idan ka tsinci kanka a ciki, sai ka ji wane ma ya faɗa, wane ma yana ciki, wane ma yana ciki. Inda ana gaishe ka kana amsawa da ƙyar ne, sai a ga ka tashi ka zauna, ka ce ashe abin haka kuma abin yake, wai kuma yanzu ka kama fira. An gane jama'a? Wannan wani magani ne nafsiyan. Idan ka zo wurin rarrashi, ka tuna wa wanda abin ya shafe shi, ka tuna mishi wasu ma ire-iren shi da yawa irin wannan abin ya shafe su, kuma wanda ya wuce nashi, wannan zai lallashe shi. Abin da Allah yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kenan. Domin ai akwai ciwo, ko kai ɗin nan dai kai wanda dan kayi ƙarya ba wani abin mamaki ba ne, haka ne? Idan ka gaya wa mutum gaskiya ya ce maka ƙarya kake, ya kake ji a ranka? Eh, to kaddara ka ce kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda haramun ne shar'an, haramun ne kadaran, manzon Allah ya ƙarya ba zai yiwu ba. Kuma Allah ne ya aiko shi, ya kuma bashi dukkan dalili da hujja, ya bashi dukkan mu'jizozi waɗanda za su tabbatar da gaskiyar da'awarsa. Kuma kafin wannan lokacin ba a taɓa samun wani ya dubi tsabar idansa ya ce masa ƙarya kake yi ba. Sai yanzu da ya samu wannan babban matsayin, ya zo yana kira a ce mai ƙarya kake yi. Yaya abin zai kasance ne jama'a? Akwai ciwo ko babu? Kai, ciwon ma ba zai sifantu ba. Amma a hakan kuma sai Allah ya kwantar wa annabi da hankali, ya ce yi haƙuri. Kamar yadda Allah ya faɗa, wasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli. Ka yi haƙuri kamar yadda ulul azmi minar rusuli su ma suka riƙa jajircewa, suka riƙa tsayawa suna yin haƙuri. An gane jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya dace da mu. Za mu fahimci wannan a wannan ayar, wa in kazzabuka faqad kuziba rusulun min qablik. Fa'ida ta gaba, wannan ayar ta nuna mana ashe dukkan manzanni dai haka suka sha wuya. Ƙaryata su ake yi, su zo da saƙo daga Allah, saƙon da su tsammanin su in sun zo da shi kowa ya karɓa ya murna, kuma ai ta murna, ana farin ciki, ana godiya ga Allah, abinda ake nema an samu. An gane? Amma maimakon ai hakan, sai a buge da ƙaryata su, wasu ma a buge da cutar da su, kai wasu ma abin ta kai ga an halakar da su, an kashe su, wal iyazu billahi. Wannan ayar ta nuna mana cewa ana cutar da annabawa akan irin abin da ake yi na ƙoƙarin ƙaryata su idan sun zo da sako daga Allah. Cutarwa ne. An gane? Allah ya datar da mu. Fa'ida ta uku, wannan ayar ta nuna mana cewa manzanni ba makawa, wannan sunnar Allah ce a bayan ƙasa, babu makawa in dai Allah ya aiko manzo to ba zai aiko shi haka ba. An gane? Ba zai aiko shi haka ba? Eh, me ba zai aiko shi haka ba? Yawwa, ba zai turo shi haka hannu zero ba. Sai ya bashi hujja, sai ya bashi dalili, sai ya bashi aya da mu'jiza da ke nuna cewa shi ɗin nan manzon Allah ne. An gane? Haka Allah ya ce ja'u, sai ce me? Bil bayyinati waz zuburi wal kitabil munir. Fa'ida ta huɗu, manzanni da suka gabata dukansu, kowane manzo, wannan ayar ta tabbatar mana cewa ya zo da littafi. Kuma wannan yana cikin babi na imani bil kutubi da kuma bil rusuli.
An gane? Imani bil kutubi, ka yadda kowane manzo yana da littafinsa. Imani bil rusuli, ka yadda kowane manzo da Allah ya ba da labari manzo ne, kuma ka sani ko ba Allah bai faɗa ba, ka yadda yana da littafi da Allah ya bashi. An gane? Dan haka Allah ya ce ja'u bil bayyinati, sai ce wa bizuburi. Az-zubur jam'i ne na zabur, shine alkitab al-maktub. An gane jama'a? Haka ma Allah ya faɗa a ayar suratul Hadid, laqad arsalna rusulana bil bayyinati, sai ce wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizana liyaquma an-nasu bil qist. Wannan yana nuna cewa kowane manzo da Allah ya aiko, ya aiko shi da littafi. Amma littafan da Allah ya ambata mana su, muka san su balo-balo da sunayensu, ba muka san annabawan da aka ba su, malamai suka ce guda biyar ne. Guda biyar. Akwai suhuf. So an ba Annabi Ibrahim, an ba Annabi Musa, ɗaya kenan ko? Akwai zabur, zabura an ba Annabi Dawud. Akwai attaura, attaura an ba Annabi Musa. Akwai al'injil, injila an baiwa Annabi Isa. Sai kuma alƙur'an. Alƙur'ani shi ba sai an ce komai akan shi ba, ƙarshen zance ko? Eh, ƙarshen magana. Allah ya dace da mu. To kowane manzo dai Allah ya aiko shi da littafi. Kuma daga cikin darussa da fa'idoji da za mu samu a wannan ayar, a cikinta za mu fahimci cewa kowane littafi cikin littattafan da suka gabata, to shi ma kaman Alƙur'ani ne. Duka littafan da Allah ya baiwa annabawa, ya ba su ne a matsayin hujjoji mabayyana, sannan ya ba su ne a matsayin fitila mai haska hanya da za ta nuna maka yadda za ka kai zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, ka kuma samu dacewa da rahama da shiga aljannarsa. An gane jama'a? Amma kuma littafin da ya fi kowanne haske da haskakawa shine dai Alƙur'ani. An gane? Da aka baiwa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Shi yasa Allah ya ce wa anzalna ilaykal kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi, sai ce me? Wa muhaiminan alaihi. Yayi superseding duk wani littafi da abin da wani littafi ya zo da shi. Wanda Alqur'ani ya tabbatar shine tabbatacce. Ko da littafin ku ya tabbatar, in yau Alqur'ani ya zo ya goge shi, wallahi ya shafu har tashin alkiyama, kuma ba za a dawo da shi ba. An gane jama'a? Alqur'ani kenan, gagara gasan masu gasa, gagara kwaikwayon masu kwaikwayo. To waɗannan dai su ne wasu daga cikin fa'idoji da malamai suka fitar, muka bi wanda Usaimin ya tara. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu aladan. Wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mu, ya nuna min daidai ɗin a inda yake, ya taimake ni, ya bani ikon gyara. Sai mu kwana a nan insha Allah. Dan Allah ya bar mana aran rayuwa zuwa gobe, sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Ai ya kamata ma mu rufe tafsirin nan gobe ko? Eh? Na? Hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ku kawo dalili da hujjar ku dake nuna sai jibi. Eh? Shikenan hujjar? To Allah ya kai mu jibin. In Allah ya yarda. Allah ya sa muna da tsawon kwana na gani. Allah kuma ya karɓa mana dukkan ibadun da muke. Ya sa muna yi a dace. Akwai tambaya ko ƙarin bayani sai musamman abin da ya shafi karatu. Wa alaikum assalam. Amin. Sallallahu alaihi wasallam. Wajen ba su.
Kai mutumin ina ne? Kai mutumin Sokoto ne ko Zamfara? Yawwa, ka ce ka basuwa. Eh, ka san mu muna mai da hankali a Hausa ko? Eh, ka bayar. Mu a nan ka bayar za a ce. Ga karatu malam yayi muku, ka basuwa. Hausa ce ita ma. Bismillah.
Na suratul Yasin ta wadrib lana masalan wa nasiya khalqa. Idan ta qala man yuhyi al-izama.
Qala.
Man yuhyi al-izama wa hiya ramim. So maimakon kamar yake musu Allah ke jawo ya to sai yake ce musu kul ayyuha allazi ansha'a awwala marra. Maimakon da ya ce musu Allah za su iya kuma su da ai su ga mun imani da shi ga ba mu samu. Amma sai ka kuma yanzu shi ne kamar sai misali ne da wancan misalin na faɗa.
Ai irin shi ne duka, ba wani bambanci. Da aka ce Allah sai su ce waye Allah? To amma sai aka biyo musu ta hanyar da suka biyo. Shi Umayyah ibn Khalaf ne ya ɗauko ƙashi busasshe ya zo yana murmushewa, yana cewa man yuhyil izama wa hiya ramim. Wai Muhammad ya nemi muku barazanan wai in kun mutu za a tashe ku. Kun ga fa ƙashi ne nan nake murmushewa, bayan ƙashi ya zama diddigigge haka waye isa ya raya shi? Yana jefa ƙalubale. Sai Allah ya gaya wa annabi ya bashi amsa. Qul yuhyiha allazi ansha'aha awwala marratin. Baka da hankali ne? Waye yi shi a mata a karon farko? Wanda ya samar da shi ba wani sinadari, ba kayan aiki. Yanzu shine zai gagara ya kuma dawo da shi bayan yanzu kawai sinadaran za a harhaɗa duk gasu. Wanne ne ma fi wuya? Eh, inda akwai mai wuya a wurin Allah sai a ce to yin farko ya fi wuya, to ba wani abu mai wahala ko wuya a wurin Allah. Haka ma Allah ya faɗa a wata ayar ko ya ce mene? Awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa lam ya'ya bi khalqihinna biqadirin ala an yuhyiya al-mauta. Yanzu wanda ya halicci sammai, ya halicci ƙasa, ko bai sha wuya ba, bai gaji ba, bai gaza ko ya kasa ba wurin halittarsu a yadda kuke ganin su, wannan shine raya matattu zai gagare shi. An gane irin wannan usulubin ne Allah yake koyawa annabawansa su yi. Dubi tsakanin Annabi Musa da Fir'auna. Da Fir'auna ya zo ya ce wa ma rabbul alamin, sai kawai Annabi Musa ya fara mishi bayanin wanda ke wurin yake saurare, bayani ne mai kama hankali. Wa ma rabbul alamin, qala rabbus samawati. Suka daga kai suka ce kai, wal ardi, suka kalli ƙasa, wa ma bainahuma, da duk abin da ke tsakaninsu, hadda mai maganan, in kuntum muqinin. Sun fara tunani, sai Fir'auna ya jefa shubuha. Qala liman hawlahu ala yastami'un, ce kun faji abin da yake cewa, wai kaji ya hana su tunani. Kun faji abin da yake cewa. Ha, Annabi Musa ya ga Fir'auna zai musu wasa da hankali, sai ce rabbukum wa rabbu abaikum al-awwali. Ce to shine dai Ubangijinku, ubangijin iyayenku na farko da kakanninku na can farko. Sai ga in aka bar abin a haka za a samu matsala, bari a jefa wata shubuhar. Qala inna rasulakum allazi ursila ilaykum la majnun. Ce wannan mahaukaci ne. Ka san idan abin fada ya kare sai fada. Ce wannan mahaukaci ne. Shi kuma Annabi Musa sai ce to bari a dan kwankwashe shi. An gane? Sai ce rabbul mashriqi wal maghribi wa ma bainahuma in kuntum ta'qiluna. Ba ya ce mar mahaukaci ba? Sai ya ce ubangijin maɓullar rana da mafaɗarta, amma sai in kuna da hankali za ku gane. To yanzu waye mahaukacin? Shi da ya gane ubangijin maɓullar rana da na mafaɗarta shine Ubangiji, ko su ba da ba su gane ba?
Haka ya gaya mishi a wancan ayar ta Suratul Isra'i, ya ce inni la'azunnuka ya Musa mas'ura. Ya ce an ba Annabi Musa tis'a ayatin bayyinat, mu'jizozi guda tara mabayyana. Da ya zo faƙala lahu Fir'auna, kawai sai Fir'auna ya ce da shi inni la'azunnuka ya Musa mas'ura. Duk wannan abin da kake yi ba yin kanka ba ne Musa, muna ganin tsaface ka aka yi, ka zo muna da masu ruƙa za mu haɗa ka da su. Kaga akwai cin mutunci ko? Sai Annabi Musa ya ce laqad alimta ma anzala haula'i illa rabbus samawati wal ardi basaira. Kai ka sani, kai da gaske ka sani, ba wanda ya saukar da waɗannan mu'jizozi sai ubangijin sammai da ƙasa, kuma ya saukar da su ne a matsayin manuniya don ya wayar da kan mutane, ya haskaka zukatansu da basirarsu su gane gaskiya. Wa inni la'azunnuka ya Fir'aunu masbura. Kai ka ce kana zaton ni an yi min tsafi ne ko? To kai Fir'auna, ni ina tsammanin kai din alakakke ne kai kawai. An gane? To haka tsarin tattaunawa yake. Idan ka bi Alƙur'ani da tsarin debate, muƙabala a cikin shi, to wallahi in dai zaka bi tsarin zai wahala a kai ka ƙasa. Allah ya datar da mu. Tunda annabi an taba kai shi ƙasa ne, da me yayi hujja ya tutiya? To da Alƙur'ani. Mu tsaya mu fahimci Alƙur'anin da usulubin shi. Ire-iren waɗannan darussa da fa'idojin kar mu raina su. Ni kawai takaicin da nike ji shine kakaf har ayi a gama tafsirin nan ni ba na ganin mutane da littattafai suna jotin. Ko da yake ku ai kwakwalan ku irin na al-Imam Shafi'i ne. Duk abin da aka faɗa kun haddace kafin nan da a sha ruwa. Haddar iyakan a sha ruwa kun manta. Inda mukan zo gobe ma ai ta tunanin ina za a kwana, ina aka tashi ku rasa. Kuma yana gabana ina kallo in ƙyale ku. Wani lokaci ma ku auna ni in biyu. Ina kallo, na san inda aka fara kuma na san inda za a tashi. Ko ba a buɗe kake ganin na zo da shi ba alaran ma? Eh? Duk muraja'a ba fa wai yanzu nake karatun ba fa. Yanzu bita nake muku. Karatun duk na yi shi a gida. Allah ya sa mu dace. Na'am, akramakallah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am.
Game da Yahudawan nan. Malam, kusan farkon wannan aya, maganar Yahudawan nan da ake ciki. Alƙur'ani ya daɗe na bayanin Yahudawan nan. Amma malam, kusan ɗan shekara 50, 50 sama bai san sharrin Yahudu ba Ƙur'ani. Amma 50 ƙasa, ayyukansu yanzu yana ta bayyana. Duba da da a makarantu da asibitoci za ka gansu suna san abubuwan da ake cewa taimaka ma. Amma yanzu gaba ɗaya ba inda za ka ga Bayahude kusan waɗannan shekarun namu na ƙasa. Sun tattaru sun koma can yankin su, sai sharrin nasu kawai da Ƙur'ani ya mana bayani, sai sharrin nasu kawai muke ta gani a aikace. Musamman musamman mu nan yankin kusa
Arewacin to African ma gaba ɗaya.
Gaba ɗaya. Amma kusan kamar yankin Larabawa, waɗansu ƙasashen za ka kusan su suna nan manne da Yahudawan. Wannan a nan menene malam zai ƙara muku haske da
Eh, su Yahudun nan da ake ji da gani, lokacin da suke nan suke zuwa ƙasashenmu da sunan kawo taimako da ayyukan jin ƙai, duka suna zuwa ne su karance mu, su karanci al'adu da ɗabi'u da halaye da yanayinmu, su ga irin baiwa da arziki da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana. Yawwa, su gane ta ina za su shige mu. Ai wai maganar ba ma maganar shekara 50 ba ne, tun kafin ‘yancin kai Suke kawo ire-iren waɗannan taimako. Tun lokacin muna hannun Turawan Ingila a matsayin mulkin mallaka, ana yi mana mulkin mallaka suke wannan. Zuwa lokacin ita Ingila ta riga ta babbake, to su samu dama na kai tsaye da za su shigo su miƙe ƙafarsu, sai da aka ce wai mun samu ‘yancin kai, yanzu Ingila ta yaye mu. Ko ɗanka ne dai yanzu ka riga ka bashi freedom a shago, ai baka isa ka ce sai da wane da wane da wane zai yi mu'amala ta kasuwancinsa ba. To haka yake, sai kowa yana kawo hari, yana kawo bara don ya ɗebi abin da zai ɗiba, ya samu abin da zai samu a wurinmu. Shi ne abin da ke faruwa. Sannan kuma daga waɗannan shekarun da suka biyo baya, sun riga sun kai matakin gama tattara bayanai da kuma gama tsare-tsare da shirye-shirye da kuma plan-plan da suka riƙa yi. An yi ɗaya, an yi biyu, an yi uku, an yi huɗu, an yi biyar, kuma duka ba a ganewa. Amma kuma duk da ba a ganewan, Allah baya barin shirin nasu ya nasara. Shi yasa aka ce wani ma da ya riƙe, ya zama ya riƙe sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya, ko Kofi Annan ne? Bitrus Gali, ƙwarai da gaske. Ya ce shi ana tambayan shi in ya gama wannan mukami, sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya fa, shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya, kar ka ji an ce sakatare ka ɗauka sakatare ne, shi ne shugaba. Aka ce ina ne yake burin ya rayu kuma ya je ya zauna? Ya ce Najeriya. Ya ce Najeriya. Me yasa? Ce shi fa akwai Allah ɗin da gaske akwai Allah, to Allah ɗin yana Najeriya ne. Dan irin tarko da aka yi wa Najeriya ta tsallaka, kai, ba wata ƙasa da za a yi mata irin wannan tarkon guda ɗaya biyu bai kama ta ta kifa ba, amma an yi ma Najeriya sun fi 10 kuma ta tsallake. To tun suna ɓoyewa suka ga dai ɓoyewan ba zai yi amfani ba, gara su koma tsarin kama karya. Shine irin abin da na yi bayani a wani karatunmu jiya ne ko shekaran jiya. Duk wani wanda zai zama shugaban ƙasarmu, sai sun san waye shi, sai sun san gazawa, weak point ɗin shi, sai kuma ya je Chatham House. Haka ne? Ya je gabatar da jawabi. Mene amfanin wannan jawabin da zai gabatar? Su ji manufofin shi ne, sannan kuma min wara'il kawalis, behind the scene ake cewa ko? Behind the scene. Ana zama a bayan fage, su nuna mishi tsarinsu, ga kuma bukatunsu, ga kuma irin ƙarfin da suke da shi, ga kuma irin gagara da buwayar da suka yi. Idan ya yarda ya miƙa wuya, ce za mu goyi bayan ka, ka kai labari. In kuma ya ƙi miƙa musu wuya, su ce to ma ga yadda za a yi ka zama shugaban ƙasa. Kuma hakan za a yi a dawo ya gagara. Daga cikin misalan da zan buga mana, ku kalli yadda suka yi uwa suka yi makarbiya. Lokacin Umaru Musa bai da lafiya, suka ce dole sai an sauke shi an ɗora Jonathan. An gane? Sai Jonathan ya zama shugaban ƙasa. Suna ganin shi Kirista ne, kuma ana mishi zargin ma yana shan giya. Ana kaza, za su yi abin da suka ga dama, za su ci karensu ba babbaka. Shi kuma Umaru Musa ya mai da hankali, yana da kishin jama'arsa da ƙasansa, yana kuma son ci gaban al'ummarsa. Suka ƙi, suka buɗe wuta. A ƙarshe dai Allah ya yi ikonsa, wanda gani ake ma kashe shi aka yi.
Dan Jonathan ya zama, Jonathan ya zama. Ya amsa musu wasu buƙatu masu yawa, amma daga ciki ya nuna bai yarda da wasu buƙatu ba, kamar auren jinsi da ire-irensu, da wannan ƴancin ƙananan yara. Ba za a yi mana a nan ba, wannan ya saba ma al'adu da addini. To kun ji dalilin da ya sa fa suka yi uwa suka yi makarbiya, suka ce sai ya tafi, Baba Buhari ya zo. To an san Buhari a soja, an san shi a mai taka tsantsan, wallahi ba sa kwansu sai da zakara. Sai sun nazarce ka tsaf, sun san waye kai kuma ya kake. Sai suka ga gara shi ɗin zai riƙe wutan, amma zai danna kan ne, wasu za su yi wasa da wutsiyar. Su kuma masu wasa da wutsiyar duka karnukan farautansu ne. Abin da ya faru kenan. Da ya zo ma ya nemi ya riƙe kan, ya riƙe wutsiyan, suka ce baka isa ba. Aka ɗan taɓa shi, aka yi poisoning ɗin shi, ya tafi Ingila, ya ƙwaci ran shi da ƙyar ya yi rai. Wasu suka ce a'a, wai Jibrin ɗan Sudan ne aka dawo da shi, ba wai ba Buhari ba ne ko shi ɗin ne. Wallahi ya ga abin da ya gani ne, kuma ya ji abin da ya ji. Abin da nake so in ce, wannan tsarin na Yahudu tunda suke a haka suke. Yanzu abin da ya sa abin yake fito mana sarari a ɓalo-ɓalo, suna ganin sun yi ƙarfin da suna da goyon bayan shugabanninmu, sun fi ƙarfin masu koma suna ɓoyewa. A waɗancan shekarun Allah ya azurta mu da wasu shugabanni ne da ba za a haɗa baki da su a cuci talakawansu ba. Na'am, akramakallah. Na duniya ne haka yake. Vladimir Putin na Russia. A Russia ɗin.
Allah zai ce bai kira shi kawai nasu ya kullu ya zo shi.
Na'am.
Wancan yaron na North Korea.
Kim Jong Un. An ce ma yanzu yana nan yana tabbarin missiles a sama.
A wurin su ya karatu. Har sai da ya gama sai ya cewa dalilin da
Ga target ɗin shi. Eh. Gaskiya ne. Eh, akan ɗan zaga su a tsallake tunaninsu ana yi. To amma a wancan lokacin, akramakallahu, muna da shugabanni waɗanda tsakani da Allah suna kamanta tsoron Allah da kuma san ƙasar, wanda aka yi musulmi da wanda ba musulmi ba, sun kamanta wannan. Ba yadda za a yi a zauna teburi ɗaya a tattauna a haɗa baki da su don a cuci ƙasarsu, a cuci talakansu, ba zai yiwu ba. A yanzu kuwa sai dai wanda Allah ya nufa da rahama za su karɓi umarni a wurinsu. Za mu yi ihu, mu yi hayaniya, muryarmu ya dishe, muna cewa ba mu yadda ba, aikin banza muke yi, don suna tsoron sama da yadda suke tsoron Allah da ya halicce su. Shi yasa yanzu abin da su yake fitowa balo-balo. To kuma a hakan ma mu gara-gara mu. Ka yi maganar ƙasashen Larabawa. To addinin da ake yi a Najeriya, ba wata ƙasa cikin ƙasashen Larabawa da ake practicing addinin Musulunci kamar Najeriya, babu. Kuma na san abin da nake cewa. Ko ina za ka ce mu? Eh?
Makka da Madina.
Eh, to a Makka da Madinan ma bai kai wanda ake yi a nan ba. Eh, haka ne malam.
Malam, yanzu a nan komin kadarancin ɗan agaji ba zai shigo masallacin nan coat.
Eh. Eh. Eh.
Ai shi ɗan agaji ma haramun ne wannan askin, ba zai yi ba.
To ɗan agajin can malam har za ka su wannan.
Ai ba abin da ba za ka gani ba. Yanzu tsakani da Allah, ɗan agaji za ka gan shi da sigari?
Ba zai yi ba gaskiya.
To can a harami za ka ga wannan, ina gaya maka ne. Kuma irin yadda shugabanninmu muke zargin suna ba da kai ga Yahudu, namu ai wasa ne. A Saudiyan an yi zamanin da aka yi shugabannin da suka tsaya suka riƙe wuta. Allah ya ji kan Al-Malik Faisal. Aka zo kan su Fahad, aka zo kan Sarki Abdallah. An gane? Waɗannan duka sun kamanta. Sun ba malaman addini mutunci da kima da daraja da fawa na su faɗa, su kuma su zartas. Amma yanzu wani hali ake ciki? Wannan MBS ɗin na
Ibadan da suke yi bisa doka ne na ƙasa.
Ƙwarai kuwa.
Mu kuwa ya mana doka?
Babu, mu ne muke tirsasa gwamnati sai mun yi ibada. Kaji bambanci? A can sai a ce ai ana kiran sallah za a rufe shaguna, kar su rufe ɗin. Kar a rufe. Kuma ka bar ganin haka. Yanzu nan ba tambaya aka yi mun ba, kuma amsa ta har na faɗi wasu maganganu wanda suke nuna kamar akwai wani abu na zargi ga gwamnati da shugabanni. Wallahi a can ba wanda ya isa wannan. Kai, gwamnati ta fito da doka, kai kai shiru baka ce komai ba, cikin masu bakin faɗa a ji ana sauraron su, kai shiru baka ƙarfafa kayi addu'a na fatan alkhairi ba, za a kama ka. Dole ne sai ka goyi bayan kuma ka yaba komai barnan da dokar ta kunsa. Wallahi a dake ka a hana ka kuka, haka suke. Saboda haka ƙasashen Larabawa mu daina dakata su, ba a taru an zama ɗaya ba. Ana samun ɗaiɗaikun mutane a can mutanen kirki, ana samun manya-manyan jigajigan malamai na Allah waɗanda sun samu dukkan wata dama ta su karatu kuma sun yi, kuma a shirye suke su bayar, amma hukumomin su murƙushe su suke yi. Kai ka san a ƙasashen Larabawan akwai ƙasashen da ba zai taɓa yiwuwa ba, haramun ne a gwamnatance ka riƙa yin sallolin nan guda biyar a masallaci kullum. Eh, wacce ka ke so a baka ruksa ka riƙa yi, a baka license sallah a jam'i, a baka license ka yi, ita za ka yi rijistanta. Eh, in kuma kai wanda ba ita ba, kama ka za a yi a ƙasashen Larabawa. Saboda sun bi Yahudu ƙarshe. Wannan kuma duka yana tabbatar mana da gaskiyar manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ne da ya ce la tattabi'unna sanana man kana qablakum, za ku bi tafarki na waɗanda suka gabace ku, taku da taku, gaba gaba, kai inda za su je su shiga ramin damo sai kun bi su kun shiga tare da su. Sahabbai suka ce Yahudu da Nasara, Annabi ya ce to wane in ba su ba? Su ɗin. Saboda haka abin da suke yi yanzu ba yau ne farau ba. Suna da akwai wani tsari da suke da shi na mallakar duniya, yana nan Protocolatu Hukama Isahyon, an yi shi a matsayin littafi, sunan shi a Protocols of Zion. Protocols of Zion sunan littafin kenan. An gane jama'a? Kai masuniya kake magana. Wannan littafin shine aka yi shi tun 1902, suka yi plan da tsarin yadda za su mallaki duniya, da harbin duniya da jifan duniya da waɗannan cututtuka ɗin na annoba, a koma gare su a samo magani su samu kuɗi, da komai da komai, gaba-gaba. Wanda ya ɗauka ya karanta zai ce taɓija.
Wallahi ɗaya bayan ɗaya abin nan da ke faruwa a duniya, wallahi sun zauna sun tsara shi tun 1902, kuma akan shi suke tafe. Wani ya kai ga gaci yadda suke so, wani kuma su samu tangarɗa, sai a dawo a sake zama domin ai kwaskwarima, ai garan bawul, kar dai a fasa. A haka suke. Saboda haka Yahudu mu bi su a hankali, mu bi su a hankali. Na ce mu bi su a hankali, kar mu saki jiki da su nake ne. Cikakkun makiyanmu ne. Ga dai Alƙur'ani ne ta mana haske, ƙara haske da bayani. To kai waye kai? Annaba fa suka yi ma wannan wulaƙanci, suka kashe, suka ƙaryata, suka zaga, suka muzanta. Babu annabin da aka bashi mu'jizozi kamar Annabi Musa nasu ba, babu annabin da ya sha wuyan mutanensa kamar shi. Kar ku ce min Annabi Nuhu. Annabi Nuhu kafirai ne suka cutar da shi, amma Annabi Musa, Banu Isra'ilan da suka ce sun yi imani da shi, su suka wahal da shi. An gane? Allah ka tsare mu daga da sharrin su. Jiya da yau karatun sai a hankali ko? Injiniya, ka cire na jiya? Eh eh, to ka cire. Suna bibiyan ire-iren waɗannan karatuttukan. Duk wanda suka ji an yi musu timbir, sai a yi warning ɗinka ka cire. Kuma sun riga sun yi menene? Sun riga sun rufe shi, ba zai yiwu kai downloading ɗin shi a wurinka ba. An gane? Sai dai kai deleting. In ba kai deleting ba, kai pejin naka ne zai samu matsala. Haka suke yi. Karatunmu nawa suka cire, malam? To kaji. Na'am, ƙwarai da gaske.
Idan suka yi warning mutum, in suka cire ka suka cire ban da kan wani ne, akwai certain limit da idan ka kai za su yi banning.
Kawai ba za ka yi ba ne ko ta ina. Allah ya ba mu mai namu, za mu ga kuma wanda zai mana iko. Eh, da Facebook ɗin, da Twitter ɗin, har ma da shi da YouTube ɗin duka. A yanzu duk karatuttukan mu suna fuskantar barazana, ko ma ba kai komai ba, sun sa doka, wani lokaci na yi za su goge shi su da kansu, kai ka rasa. Shi yasa yanzu duk karatun da ake yi, wannan bai wadatar ba, sai an samu wani external hard disk da za a riƙa tara karatun a aje, ta yadda idan sun goge wannan, mu kuma dama muna da shi, sai mu sake yin posting bayan wata ɗaya su goge. An gane? Allah ka shiryar da mu. Bari mu kwana anan insha Allah. Amin. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.